Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ma sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau ma muna ɗauke ne da wani labarin mai taken Lahira Ta Nafi So. Tuni gidan Alhaji Buba ya ɗau harama, ana ta faman hidindimu na bikin ‘yarsa Zara da angonta Isa. Amarya tuni an ci kwalliya. Ga zanen fulawa mai ɗaukar hankali a ƙafafuwanta da hannayenta, tare take da ƙawayenta, ana ta faman hirarrakin samari iri-iri. Zara ce ta ji ana ta kiraye-kirayen sallar la'asar. Miƙewa ta yi zumbur, tamkar an yi mata allurar soja. Kunga, na ga lokacin sallah yayi. Bara in je in ɗauro alwala domin na yi sallah kafin mu tafi fatin nan. Da muddin muka tafi ba mai samun dama ya gabatar da sallarsa sai dai ya yi haɗin gambiza. Ashanti ta kalle ta cike da mamaki. Haba ke kuwa, sallah kuma? Eh mana, ko laifi ne? A'a, ni ban ce ba, sai dai ina ganin aiki na da uzuri tunda bikinki ake yi fa. Kin ga malama, dakata. Zara ta ɗauke hannayen Ashanti daga jikinta. Amma lallai Ashanti, ke shaidaniya ce. Yanzu idan aka ce ga duniya ga lahira, wacce za ki zaɓa? Zara ta faɗi hakan cikin yanayi na ɓacin rai. Ashanti ta ce, a'a kin ga, ai kowace tana da muhimmanci. Zara ta saki tsaki sannan ta shiga toilet ta ɗauro alwala. Ta zo ta sanya sallaya tana ƙoƙarin tada sallah. Mamanta ce da Anti Maimuna suka shigo ransu a ɓace yayin da suka tadda ita har ta tada sallar, amma duk da haka ba su fasa balbala mata masifa ba. Maman nata ta ce, ku yanzu kuna kallanta kuka barta ta yi alwalar duk ta wanke wannan kwalliyar tata? Wallahi mami, ba yanda ban yi da ita ba, amma ta ƙi, shi yasa kawai na haƙura na barta. Kai, na shige su ne Maimuna. To ke ban da sakarci, ki bari mana in kin dawo daga fatin sai ki haɗa sallolin. So kike yi a zage mu a ce ba mu shirya ki ba? Ke ma dai kya faɗa. Maman Zara ta faɗi hakan cikin yanayi na takaici. Anti Maimuna ta ce, to ni wallahi Maman Zara sai da na yi kwana 3 ina haɗa salloli na tun daga azahar har zuwa isha'i. Yo to ba kya ganin ita addini ce ma gaba ɗaya? To, ai kuwa Allah wadaran naka ya lalace. Anti Maimuna ta faɗa ita ma dai cikin alamar takaicin. To, ai kuwa Allah wadaran halinki, in ji Anti Maimuna. Kausar kanwar Zara ce da take can gefe tunda suka fara maganar bata ce musu komai ba. A lokacin ne ta ce, mama, kin ga fa Zara ta fi minti 5 daga sujjadar na amma har yanzu bata dago ba. Cikin sauri antin nasu ta ce, minti 5 fa kika ce? Ta taba ta haɗe da yi mata magana. Bangir ta faɗi gefe guda. Subhanallahi, maman su Zara ta zo gurin da sauri. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Zara, Zara, ta kira sunanta da ƙarfi amma shiru. Ke, je ki kira babanki a waje, ki ce Zara ta mutu. Ta mutu mama, Kausar ta faɗa cikin halin razana. Nan da nan ta ruɗe, kana ta saki wani irin kuka mara misaltuwa. Kankace menene ɗakin ya ruɗe da kuka. Nan take kowa ya nufi ban ɗaki ya ɗauro alwala cikin firgici da tashin hankali. A nan dai suka gabatar da ta sallar la'asar ɗin. Ita kuwa Zara rai ya yi halinta. Haka dai aka haɗo jama'a, aka yi mata sallah, aka kai ta makwancinta. Allah sarki Zara, ashe akwai abin da ta hango waranta, shi yasa ta je ta wanke duk wannan kwalliyar da aka yi mata domin ta gabatar da sallah, domin kar ta mutu da nauyin sallah a ranta. To mai sauraro, wannan shine gajeren labarin namu na yau. Da fatan kun ji daɗin wannan labari namu. To tunda muna da sauran lokaci, bari mu ƙara kawo muku wani gajeren labarin. Shi kuma wannan labarin namu an masa take da Gidan Biki. Malam Idris ne tare da Sadiq suke tafiya a kan layinsu. Malam Idris ya ɗaura idonsa a kan wani taron matan aure a wani gida da ake biki. Kai Sadiq, wai me yasa matan aure suke da matsala ne? Me ya faru ne Malam Idris? Ka duba ƙofar gidan can. Mata babu kamun kai, kai a yarbatse, kuma abin haushi ma shine ka gansu can shayar da 'ya'yansu suke yi a waje. Malam Idris kenan. So ai a zatansu fa ba a ganin su. To ai Sadiq, ko ana ganin ka ko ba a ganin ka, bai kamata ka ringa yin abin da bai dace ba. Kamata ya yi mutum ya ji tsoron Allah. To ya za mu yi malam? Sai dai Allah ya gyara kawai. Sadiq ya faɗi hakan. Malam ko ya ce amin. To a cikin gidan biki kuwa tuni komai ya ɗau harama, ana ta hada-hada, mata na kai kawo cikin kwalliya da atamfarsu ta anko. Salamu alaikum. A'a, Hannatu, wa alaikumus salam. Sannan ki da zuwa. Yau wajen mala.
Kana suka rungume juna. Ke dakata in tambaye, na ji an ce Sa'ada mijinta ya sake ta ko? Jimmala ce ke tambayar hakan. Au, ke baki ji labari ba? Ai in gaya miki, kama ta tana yi masa sata a aljihunsa, in ji Hannatu. Kai su Sa'ada an ji kunya. A wani ɓangaren kuma, Hajiya Laraba ce ta fito daga ɗakinta, tana faman bambami. Tab, wallahi da sake, kowa da yake cikin gidan bikin nan sai an caje shi, saboda rashin ta ido a rasa wacce za a yi wa sata sai uwar amarya. Tab ɗijan, Hajiya wallahi karki yadda a rufe ƙofa babu shiga babu fita, Hannu ce take wannan maganar. Hakan kuwa aka yi, aka tara kowa, aka kuma rufe ƙofa. To, daga gefe sai wata take cewa, to ai kamata ya a gaya mana abin da aka sata kafin a fara caje mu. Wata kuma can daga gefe ta ce haka ne kam, to bari ku ji, an sace min wayata da kuma kuɗi na ₦60,000 cir. Jin haka sai aka fara cece kuce, sannan aka ce kowa ya mayar da jakarsa gefe guda domin za a yi caje. Can wata ta ce, ai Hajiya Laraba ba haka ya kamata a yi ba. Kin kira wayar kuwa? Kai, amma baiwar Allah kin kawo shawara. Ai kuwa da aka ɗauko waya aka kira, sai aka ji ƙararta a cikin jakunkunan da aka tare su a gefe guda. Aka fara bincikawa a hankali har aka kai ga wata jaka ruwan hoda. Ana duba cikin jakar sai aka ga waya da kuɗi a ciki. Jakar wace ce wannan? Hajiya Laraba ta fito ta faɗa cikin salo na ɗaga jakar. La, wannan ai jakar Hannatu ce. Kankace menene, gumi ya fara karyowa Hannatu, sai kama kama take yi. Kai Hannatu, amma kin ɓata wayanki. Sai aikin kawo gutsuri tsoma, waccan ta yi wa mijinta sata, waccan ta yi kaza, waccan ta yi kaza. Ashe ke ma kasurguma ɓarauniya ce? Nan dai Hannatu ta yi jugum ta kasa magana, domin dama an ce mara gaskiya ko a ruwa gumi yake. Nan da nan kowa yake ta faman faɗan albarkacin bakinsa, masu zagin ta nayi, masu tsine mata nayi. Wasu daga cikin matan suka dinga cewar ai gashi nan ta jaza musu, an kala masu sharrin sata. Kowa yana faɗan albarkacin bakinsa, mai tsine mata nayi, mai zagin ta nayi. Nan dai aka fita, kowa ya watse, aka bar ta ita kaɗai ta yi jugum cikin jin kunya. A nan dai ta yi nadama, ta ce insha Allahu ba za ta ƙara wannan hali ba. To mai sauraro, ka ji fa wannan labari na gidan biki. Kuma dama haka abin yake, domin a gidan biki akwai mutane iri-iri da suke shiga, wasu masu halin ƙwarai, wasu kuma sai addu'a dai kawai.